Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare, masu sauraron wannan tasha mai albarka, Salon TV Najeriya. Muna gabatar da wannan shiri na Hasken Rayuwa, wanda shine wannan farkon gabatar da wannan shiri. A cikin abin da za mu karanta shine tarihin daular Usmaniya, wanda Sheikh Usman Dan Fodiyo ya jaddada wannan addini. Za mu fara da karanta littafin Muhammad Isa Talatan Mafara, wanda ya sa wa suna Daular Usmaniya. Daular Usmaniya wani suna ne da aka baiwa daular Sokoto, wadda Shehu Usman Dan Fodio ya kafa ta tare da taimakon almajiransa. A cikin ƙarni na 19 ana jingina wannan daula ne ga kalmar Usmanu, wanda yake shine sunan jagoranta. Ita wannan daula da Shehu ya kafa ta ƙunshi dukkan ƙasar Hausa da ƙasashen da ke sashinta na kudu kamar ƙasar Nufe, haka kuma da wani sashi da ke cikin daular Jukun, haka kuma daular ta haɗe waɗansu ƙasashe da ke cikin jamhuriyar Nijar da Benin a yau, kuma ta haɗa da wasu sassa da ke cikin ƙasar Kamaru. Wannan samun nasara duka ya zo ne bayan jihadin da Shehu Usman ya yi a cikin shekaru 6, wanda ya soma daga shekara ta 1802 zuwa shekara ta 1808. A cikin waɗannan shekaru ne Shehu da almajiransa suka fafata da sarakunan Haɓe da ke ƙarshen jagorancin sarkin Gobir Yunfa, har Allah ya bashi nasara. A wannan lokaci Shehu ya kai komo tsakanin ƙasar Gobir da Kebbi da Zamfara. A zamansa na Gobir ne aka ci mafi yawan sassan ƙasar da yaƙi. Shi ko a zamansa na Zamfara, a wani wuri da ake kira Sabon Gari, Shehu ya aika da Malam Abdullahi Dan Fodiyo ya ci ƙasar Bussa ta Kebbi. Wannan tun ma ba a ce a yaƙin nan da ya yi suna yaƙin cin nasara ba, Fatahul Futuhi. Haka har a yau a cikin wannan shekaru ne Shehu ya zauna Gwandu, a inda aka ci Kebbi, aka yi yaƙoƙi daban-daban kamar yaƙin Alwasa da sauransu. Sa'annan daga baya taso ya komo garin Siffawa, kuma daga nan ya tashi zuwa Sokoto, a wurin da Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa, amin. Babi na ɗaya, nasabar Shehu. Akwai maganganu da yawa dangane da nasabar Shehu Usman da ƙabilarsa, amma maganar da zamu dogara da ita anan ita ce wadda Malam Abdullahi Dan Fodio ya ambata a cikin littafinsa mai suna Kitabun Nasabi. A cikin wani littafi Malam Abdullahi ya nuna cewa kabilarsu ita ce kabilar Toroɓe, wadda ta zo daga ƙasar Futa. Ya ce da suka sani shine su Toroɓe kawunai ne dukkan Fulani, kuma harshen Fulatanci shine harshen su. Tarihi ya nuna Ukubatu ɗan Nafi'u, babban mujahidin nan da ya ci ƙasashen yamma a zamanin da Amru ɗan Asi ke Misira, ya sadu da wata kabila ta Rumawa, har Ukubatu ya auri ɗayar wannan sarki mai suna Bojji Maggu. Wannan haɗuwa aure ne ta haifar da Fulani gaba ɗaya. Malam Abdullah lokacin da ya kawo wannan magana a cikin littafinsa mai suna Kitabun Nasabi, ya ce wannan shine abin da ya zama mutawatiri a wajenmu, kuma abin da muka karɓo daga amintattu waɗanda ke fitowa daga Futa, wato ina nufin malamai, sai suka yi magana da harshen mahaifiyarsu saboda ba su san harshen mahaifinsu ba. Domin ƙarancin waɗanda ke magana da shi a can a wancan lokaci, su Toroɓe ba su da wani harshe na asali face wancan harshen Fulatanci. A ci gaba da bayaninsa, Malam Abdullahi nuna cewa shi Ruma, wanda yake shine asalin wannan kabilar ta Rumawa, shi ɗan Isu ne, ɗan Annabi Isa, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Mahaifiyarsa ko ita ce Nasamatu, ‘'yar Annabi Ismail alaihi salam. Malam Abdullahi ya ce mai littafin a Tawaturi ya ambaci cewa Annabi Ismail ya haifi ‘'ya'ya 12, maza da kuma mace ɗaya. Daga ‘'ya'yansa ne aka samu dukkan Larabawa. A lokacin da cikawa ta zo masa, sai ya wasicci ga ɗan uwansa Annabi Ishaq da ya aurar da ɗiyar tasa guda, wato Nasamatu, ga ɗansa mai suna Isu. Shi ko Ishaq ya zartar da haka. To su ne suka haifi Ruma. Launin jikin Ruma fatsi-fatsi ne, saboda haka sai aka kiran ‘'ya'yansa da Banil Asfar da Larabci, wato ‘'ya'yan mai fatsi-fatsi. Tun daga wancan lokaci na wannan kabilar ta rarrabu, suka shiga yin hijira daga wannan sashi zuwa wancan, har lokacin da Musa Jakolo ya zo ƙasar Hausa da wannan kabila daga Futa Toro. Mahaifin Shehu. Sunan mahaifin Shehu shine Muhammad ɗan Usmanu ɗan Salihu ɗan Haruna ɗan Muhammad Gwardo ɗan Muhammad Jabbo ɗan Muhammad Sambo ɗan Buwa Baba ɗan Masiran ɗan Ayuba ɗan Musa Jakolo. Shi mahaifin Shehu ana kiransa Fodiyo. Ma'anar wannan a Fulatanci shine malami masanin shari'a. Mahaifiyar Shehu ita ce Hawwa'u ‘'yar Muhammad ɗan Usmanu ɗan Hamma Ali. Malam Abdullahi ya ce wadda kuma take kakarmu, mahaifiyar babanmu, ita ce Maryamu ‘'yar Jibrilu ɗan Hamma Ali. Albishir da samuwarsa. Shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, kamar yadda za mu gani a nan, Gaba shine wanda ya yaɗa addini a wannan ƙasa kuma ya jaddada shi, ya kawar da bidiyoyi da miyagun al'adu da suka yi katutu a cikinta, kuma ya tabbatar da shari'ar Allah. Wannan an samu bayanai daban-daban daga salihai maza da mata da suka yi albishir da samuwarsa. Wannan bai zama abin mamaki ba, domin an ce mumini na duba ne ga hasken Ubangiji, na duba ne ga hasken Ubangiji. Ga kaɗan daga cikin waɗanda suka yi albishir da zuwansa. Albishir na farko na wata mata ne mai suna Ummu Hani. Ita wannan mata tana daga cikin mata salihai waɗanda suka bauta wa Allah har suka zama daga ma'abota kashafi. Wannan mata ta yi bayanin cewa wani wali daga cikin waliyai zai zo mutanen wannan ƙasa, wani wali daga cikin waliyai zai zo mutanen wannan ƙasa ya sabunta musu addini. Ta ƙara da cewa wanda duk Allah ya gama gamakatar zai yi masa da'a. Haka kuma shi wannan jagoran zai bayyana a san shi a ko'ina, kuma jahilai da malamai duk za su yi koyi da shi. Haka kuma za a riƙa kiran masu bin sa da jama'a, da suna jama'a. Haka kuma ba za su kasance makiyaya shanu kamar yadda sauran Fulani ke yi ba. Haka dai har wani malami mai suna Malam Ɗahiru ɗan Ibrahim, wanda shi ma yana daga cikin sufaye, ya yi bayani dangane da maganar Shehu kamar da Ummu Hani ta yi. Shi wannan malami mai suna Malam Jabbo, wanda yake yana cikin malaman wannan ƙasa da suka rayu kafin Shehu, ya kasance daga cikin malamai ma'abota kashafi. Mahaifin Shehu yakan ziyarce shi a lokacin da Hauwa'u matar Fodiyo ta samu ciki, ta samu cikin Shehu, sai zama shi Malam Jabbo yakan yi mahaifin Shehu shimfiɗa da wata fata. To wata rana sai ya zo sai ya ga bai masa shimfiɗar da ya saba ba, sai shi ko ya tambaye shi da cewa, "Me yasa yau ban ga an yi mini shimfiɗa ba?" Shi ko ya ce masa, "A wancan lokaci da nake maka shimfiɗa, na kasance ina ganin wani haske mai ɗimbin yawa tare da kai, amma a halin yanzu na bar ganin wannan haske tare da kai." Sai ya bayyana a lokacin cewa har mahaifiyar Shehu ta haife shi ne. Waɗannan kaɗan daga cikin waliyai waɗanda suka yi bishara da samuwar Shehu, kamar yadda ya zo a cikin littafin Qala'idul Iqyan na Waziri Junaid. Waziri Junaid ya ce bayan da ya zo da maganar da ta gabata, da yawa daga waliyai da salihai da suka yi ishara samuwarsa, amma isharorin sun tozarta saboda rashin kula da rubuta tarihi. Haihuwar Shehu da karance-karancensa. An haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo a garin Maratta. An haife shi a ranar Lahadi, rana ta ƙarshe ga watan Safar a shekara ta 1168 ga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ga watan Disamba shekara ta 1754 miladiya. Kamar yadda bayani ya gabata, mahaifin Shehu malami ne, to tarbiyyar ta nuna haka, domin Shehu ya fara samun karatunsa na farko daga mahaifin nasa, ya karanci Alkur'ani daga wajensa. Bayan haka sai Shehu ya je wajen wani malami mai suna Usmanu Binduri Alkabawiyu domin ƙarin ilimi. Ya karanci littattafai masu yawa a wajensa, wurin suka haɗa har da Ishiriniya. Har wa yau da Shehu ya yi karatu ga wani malami mai suna Abdurrahman ɗan Hamada. A wajensa ne ya karanta ilimin nahau a cikin littattafai daban-daban da suka haɗa har da littafin nan wanda ya shahara, wato Alfiya na ɗan Maliki. Daga cikin fannonin da Shehu ya karanta akwai fannin furu'a, wato shari'a, a inda ya karanci littattafai masu zurfi wanda suka haɗa da mashahurin littafin nan mai suna Muktasar Alkalili. Malamin da ya karanci wannan littafi a wajensa shine Malam Usmanu, wanda aka fi da suna Banduri, ɗan Amin ɗan Usman ɗan Hamma Ali. Shi wannan malami mashahuri ne kuma mai tsoron Allah, haka kuma ya shahara a wajen umarni da alheri da kuma hani da abin ƙi. Shi wannan mutum ya kasance mai kula da abin da ke amfaninsa duniyarsa da lahirarsa. Ya ɗaya daga cikin malaman da Shehu ya koyi da ayyukansu da kuma halayensu. Shehu ya zauna tare da wannan malami har tsawon shekara 2. Shi wannan malami ya shahara ga sanin littafin Muktasar, wanda har ya kare matsayin mashahurin malamai na wannan zamani kamar su Malam Muhammad ɗan Sambo ɗan Abdullahi ɗan Malam Muhammadu ɗan Sa'ad, wanda yake shine kakan mahaifiyarsu, in ji Malam Abdullahi, na halartar darasinsa na Muktasar. Malam Muhammad Sambo mashahuri ne kan Muktasar, kuma shi mutum ne da Allah ya yi ƙwaƙwalwa da kiyayewa, ya kai wani matsayi ga sanin Muktasar da sharhohinsa, har ya kai matsayin da idan ana darasi mai karatu ya karanta Muktasar ko sharhinsa kamar Harrashi, idan ya kure sai ya gyara wa mai karatu ba tare da ya duba ba. Daga cikin malaman da Shehu ya karatu a wajensu akwai wani malami mai suna Malam Jibrilu. Shehu ya yi karatu ga Malam Jibrilu kuma ya zauna tare da shi lokaci mai tsawo, amma daga baya sai Malam Jibrilu ya yi niyyar zuwa haji domin ɗauke farali, sauke farali. Har sun kama tafiya tare da Shehu, amma da suka kai ga Agadas sai Malam Jibrilu ya aika da Shehu zuwa gida, saboda mahaifin Shehu bai masa izini ya yi tafiya ba.
Malam Abdullahi ya ambaci cewa Shehu Usmanu ya faɗa masa cewa ya karanci ilimin tafsiri daga ɗaya daga cikin mashahuran malaman wannan ƙasa, wannan ku shine Ahmad dan Muhammad Al-Amin. Malam Abdullahi ya ambaci cewa Shehu Usmanu ya faɗa masa haka har waye ya yi karatu ga malamin nan mai suna Hashim Bazanfare. Shehu ya ce ya karanci tafsiri daga wannan malami daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshensa. A wajen ilimin hadisi, Shehu Usmanu ya karanci wannan ilimi daga Alhaji Muhammad Dan Raji. Wannan malami ko ya baiwa Shehu izinin koyarwa akan dukkan sassa na ilimin da yake da ruwaya a kansu. A cikin littafin Inda'u Nusuk, Malam Abdullahi bayan ya ƙare tsarin sunayen malaman Shehu wanda ya sani, sai ya ce a gaskiya malaman da Shehu ya karatu a gunsu suna da yawa, waɗansu na san su amma waɗansu ban san su ba. Malamansa da iliminsa. Daga bayan da suka gabata za mu iya fahimtar cewa Shehu ya yi karatu a wajen malamai daban-daban, kuma ya karanci fannonin ilimi daban-daban. Samuwar wannan ilimi a gare shi shine ya kai shi ga matsayin zama mujtahidi. Sai dai wannan bai sanya Shehu ƙetare mazhabar Imam Malik ba, a'a, sai dai ya zama mujtahidul mazhab. Ƙarin bayani akan wannan zai zo a nan gaba a lokacin da za mu yi bayani dangane da ra'ayin Shehu ga fannonin ilimi. A nan bayan da za mu ƙara shine nuna malaman da Shehu ya yi karatu a wajensu da irin karatun da ya yi a wajen kowanne, kuma a ƙarshe mu yi bayani akan ilimin. Ilimin Alkur'ani, wato karatun Shehu ya samu wannan ne ga mahaifinsa Muhammadu Fodiyo, kamar yadda bayani ya gabata, amma ba za a ɗebe tsammani ba cewa ya yi karatu ga mahaifiyarsa Hawwa'u. Waɗansu malamai kamar Malam Adamu Abdullahi Al-Ilori ya tabbatar cewa Shehu ya yi karatu a wajen mahaifiyarsa da kuma kakarsa mai suna Ruqayya. Shehu ya sami ilimin adabi na Larabci, ya kuma sami wannan ilimi daga mashahurin malamin nan mai suna Usman bin Duri. Ilimin nahawu da tafsiri game da wannan kuwa Shehu ya karance shi ne daga malaminsa Abdurrahman dan Hammada. Ilimin fiqhu shi ko ilimi ne da ya samu daga malaminsa Muhammad Sambo dan Abdullahi, wanda ya koyar da Shehu ilimin tafsiri shine Malam Ahmad dan Muhammad dan Hashim Bazanfare. Shehu ya karanci ilimin hadisi daga mashahurin malamin nan Alhaji Muhammad Dan Raji, a inda Shehu ya karanci ingantattun littattafan nan na hadisi guda shida a wajensa, wato Bukhari da Muslimu da Turmuzi da Abu Dawud da Nisa'i da Ibn Majah. Daga cikin malaman Shehu akwai Malam Jibril dan Umar, ko da ke ba a faɗi nau'in ilimin da Shehu ya koya daga wajensa ba, duk da haka ana kyautata san Shehu ya karanci fannonin ilimi masu zurfi daga wajensa, tun ma ba a ce fannin tauhidi da sufanci ba. Ba ma wannan ba, ilimin da Shehu ya samu daga wannan malami sai dai a ce Allah ne kaɗai ya san shi, saboda shi kansa Shehu, kamar yadda Malam Abdullahi ya yi kaya a cikin littafinsa Tazayyunul Warqati da Inda'u. Ko dai me za a ce, faɗar da Malam Abdullahi ita ce shi kansa bai san adadin malaman Shehu ba. Wannan na nuna cewa Shehu mashahurin malami ne kuma wanda ya kai matsayin mujtahidi. Idan muka koma ga littafansa, za mu ga Shehu ya wallafa littafai masu ɗimbin yawa akan fannoni da ba ambaci ya karance su ba, alhali kamar fannin tauhidi, wannan Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya ce Shehu ya wallafa littafai sama da 50 akan wannan fanni. Haka za mu ga yayi wallafa a fannin usulul fiqh da na tasawuf da ire-irensu. Wannan nuna babbar babbar ni'ima da ta gudana ga wannan bawan Allah da kuma wannan ƙasa. Wannan ko ita ce duk malaman Shehu za mu ga 'yan ƙasa ne waɗanda ya tashi a cikinsu, Fulani da Hausawa da Abzunawa da ire-irensu, babu Balarabe ko ɗaya. Halayyar da ƙasashen Hausa da maƙwabtansu suke kafin bayyanar Shehu. Kafin bayyanar Shehu, waɗannan ƙasashe, kamar yadda Sarkin Musulmi Bello ya ambata a cikin littafinsa Infaqul Maisuri, ƙasashe ne suke cike da nau'o'in kafirci da fasici da sabo. Waɗannan abubuwa sun taru sun mamaye wannan sashi na Sudan. Kalmar Sudan na nufin baƙar fata, amma akwai bayani a kanta daga malaman tarihi da na geography. Amma ana duk lokacin da aka ambace ta, ana nufin ƙasar Hausa da wuraren da ke makwataka da ita na Afirka ta Yamma. Wanda al'amari har ya kai matsayin da wuya a sami wanda yake musulmi cikakke in ba 'yan kalilan ba. Da ƙyar ne za a sami wanda suka iya alwala da sallah da fidda zakka da azumi da sauran ibadodi. A nan muna iya raba wannan al'umma da Shehu ya tarar zuwa yankuna biyar. Yanki na ɗaya su ne kafirai na asali waɗanda ke bautar Itatuwa, duwatsu da ƙoramu da shaiɗanu. Su wannan yanki ba su ko da'awar musulunci ko ba su neman wata musaya ga ayyukansu. Waɗannan su ne Shehu ya ambata a cikin littafinsa Nurul Albabi da suna waɗanda ba su shaƙi ko ƙanshin musulunci ba. Yanki na biyu shine waɗanda suka yi ridda ta hanyar cuɗanya ayyukan musulunci da kafirci. Waɗannan su ne kafirai magauraya. Har yau dai Shehu ya ambace su a cikin Nurul Albabi. Yanki na uku sune waɗanda suke musulmi ne, waɗanda suke suna da'awar tauhidi, haka kuma suna sallah, suna azumi, kuma suna zakka, amma sai dai jahilai ne, suna cuɗanya waɗannan ibadodi da al'adu na kafirci da suka gada daga iyayensu. Yanki huɗu su ne waɗanda suka gauraya aikin musulunci da saɓo. Waɗanda sun kasance suna aikata ayyuka na saɓo, a ganin su kamar cewa babu komai, kamar dai Allah bai yi hani da su ba. Daga wannan yanki ne ake samun malamai, wato malaman fada, waɗanda suka karkata ga duniya da samun ƙawarta. Su ne waɗanda suka haɗa kai da azzaluman sarakuna, kuma suka yi kawaici ga barin umarni da alheri kuma da hani da abin ƙi. Waɗannan malamai su ne Shehu ya sha matsananciyar wuya daga al'amarinsu. Yanki na biyar su ne waɗanda suke musulmi na gari, waɗanda suke kan aƙida ta musulunci, waɗanda suke sun san yadda suke gudanar da ibadodi kamar sallah da alwala da wanka da azumi da sauransu. Haka kuma sun kasance masu nisantar miyagun al'adu da ɗabi'u. Haka kuma ba su zama masu cuɗanya ayyukan musulunci na kafirci ba. Haka har wa yau dai ba su zama masu cuɗanya ayyukan musulunci na saɓo ba. To amma su waɗannan, kamar yadda Sarkin Musulmi Bello ya ambata a cikin Infaqul Maisuri, mutane ne 'yan ƙalilan a wannan yankin da ake samun malamai salihai masu aiki da iliminsu kuma waɗanda ake koyi da su. Wannan a taƙaice shine halin da Shehu tarar da wannan ɓangaren Sudan a kai. Abin tunawa a nan shine mafi yawan sarakuna waɗannan ƙasashe, in ma ba a ce duk ba, suna cikin yanki na biyu, wato cikin kafirai da magauraya waɗanda ke da'awar musulunci da baki da aikata waɗansu ayyuka nasa, amma a cikin lokaci guda suna cuɗanya su da ayyukan kafirci. Wani abu kuma da ya kamata a tuna shine matsalar malaman nan na fada da bayaninsu ya gabata, waɗanda suke su ne mahandama ko masu kangewa ga waɗansu da ke son abi gaskiya. Abinda waɗannan abubuwa guda biyu ke nuna mana shine ɗimbin aikin da ke gaban Shehu idan ya ce zai tunkare su. Alhamdulillah. Masu sauraro, sai a dakace mu, sai wani satin insha Allah za mu ci gaba. Assalamu alaikum.